Yanzu wayannan tambayoyin zan iya cewa a ko concept ne, to kenan it means abstract abu ne, intangible kenan, immaterial, wato mujarrad a istilahin mu 'yan Hausa da kuma a lugha ma haka ne. Abinda ake cewa abstract shine mujarrad, abinda yake bai da jiki. Ko ya za a iya zama concept? To shi concept ɗin bai da misdaq a waje, bai da manifestation, bai da application. Idan Islamic movement wadda ya ce ma move a interview din, ya ce saboda su move ne. Kun ji ba ku ji ba kila ba ku ji ba sam. Wato su motsi ne. Mabiyan shi sun sha faƙi dama cewa su motsi ne saboda ba su san ma'anan movement ba. Kaga abin da suke yi din ba su yi conceptualizing din shi ba accurately, saboda movement baya nufin move. Movement yana nufin jama'a wadda take da wasu muwasafat. Amma asali da principle da ka'idoji, wannan su theories ne da gaske sai ya zama concept. To amma su shi concept din bai da manifestation in the physical realm, materially, in human form. Idan Islamic movement concept ne, followers in Islamic movement su ma concept ne? I'm asking you, da ku nike mabiya yanzu, Sheikh Zakzaki concept ne ko mujassadi ne? Gashi kana ganin shi, you see a concept. Yanzu in ka ce al'insan, mutum, is a concept. Babu, ba a taɓa ganin al'insan ba, saboda al'insan mafhum ne zihni, concept ne wanda yake abstract, yana cikin ƙwaƙwalwa ne ake tunanin shi. Amma yana bayyana a waje ta hanya mai afrad ɗin ɗan adam, Zaid da Amr da Bakar da Khalid. In aka ce ina insan, sai ka ce ga misalin shi nan, sai dai ka ba da shi da amthila. Kun lura da abin da nake nufi? To shi concept ɗin Islamic movement bai da manifestation, bai da masadik. Baka da haƙƙin ka tambayi wannan. Ka tambayi wannan, me yake nufi? Me kai baka ciki dama mu yan kallo muka ce, in muka ce ba haka ba ne, me muka yi kenan? A wurinsu dole muna da matsaya in muka ce ba haka ba ne, saboda ba yana nufin yana yin abin da yake yi ne yana ganin iyakar gaske shi kenan ba, kuma kowa ma yana iya abin da ya ga dama, iyakar gaske shi yake yi. A'a, in yayi abu, wannan abin jarabawa ne ga kowa. Ba ku gane ni ba har yanzu? Ba ku gane ni ba har yanzu? Aha. Wannan cewa su concept ne da ya da a interview din Marziye Hashimi. Marziye Hashimi, mu ba mu cika nuna hotuna da yawa ba wasu lokuta. Wannan ita ce Marziye Hashimi shekara 10 da suka wuce. Muna interview da ita a International Conference Center a Tehran. Kun lura? Haka? Ban ji ba. Kana so ne wai sai ka ɗauka? To kana iya ɗaukan kana so, amma ba dan kai na yi ba. Kun ga? Ga wani ma shi mai na lekowa daga gefe. Wannan International Conference Center ne a Tehran shekara 10 da suka wuce. Kun lura? Wannan ita ce Marziye Hashimi. Kila yanzu ni dan tawaye ne ko ta manta da ni. An lura. A wannan interview ɗin da suka yi da Marziye, Kaman ya kauce mu tambayar da ta mashi ne, sai ya zo da idea ɗin concept. Tambayar farko da ta fara yi mashi ita ce yadda aka faru. In kun tuna, ya ce asali a jami'o'i ne, lokacin gurguzu da kwaminisanci suna yin tasiri, sai suka zo a matsayin kamar counter force ko counter argument. Ba wai haka ya ce ba, amma ma'ana kenan. To sai ta ce to shi kenan, yanzu sun kafa Islamic movement a jami'o'i a lokacin. Sai ta ce, "To do what?" A matsayin ta na 'yar jarida, duk da suke suna tausaya ma 'ya'yan kaza kaza da sauransu, amma a jauharinta ita wace ce? 'Yar jarida. Sai ta ce, To do what? Bayan kun yi establishing Islamic movement, to kun yi din ne to do what? Sai ya ce ina so in yi ƙarin bayani, yana so ya clarification. Na gaya muku jawabai firarraki ɗaya muka ji. To shine sai ya ce su ba organization ba ne. Bai gaya mata to do what ɗin ba. Sai ce su yana so ya ƙarin bayani kan cewa su ba organization ba ne. Islamic movement is a concept, akwai shi a wurare daban-daban, Islamic movement. So yana har yanzu yana sake nanatawa kuma yana sake nacewa akan cewa su ba organization ba ne, concept ne. Ita ce ansan to do what.